Buba a wannan birni na Gusau a wannan safiya ta Talata, 20 ga watan Zulƙa'ida, shekara 1445 bayan hijira, daidai da 28 ga watan 5, miladiya 2024. Allah ya haɗa mu a wannan darasi na 17 a cikin darussan da muke gabatarwa na wannan littafi Suwaru min Hayati Sahaba, wato littafin da yake ba da tarihin magabata, musamman sahabban Annabi Rahama alaihi salatu wassalam. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana arzikin karɓar wa'annan ayyuka na alkhairi, kuma ya nuna mana ladarsa a cikin mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. Yan da suke biye tare da mu a wannan littafi nesa da kusa, darasin da ya gabata mun ji inda Mala ya kawo mana ƙarshen ƙissar sahabi Albara bin Malikin al-Ansari tare da darussan da muka ɗauka a cikinta, da fatar Allah ya ba mu ikon yin aiki da su. Wanda shi zai ba mu dama a yau mu fara darasi da sabon sahabi mai suna Thumama bin Uthalin. Wannan shine sahabinmu na yau wanda malam ya buɗe taken tarihinsa da wasu kalmomi masu tsada cewa ya dribul hisara al-iktisadiyya ala Quraishin. Sahabi Thumama shine a tarihi a musulunci wanda ya fara wa musulunci aiki da sa ma'arna kafirai takunkumin tattalin arziki. Duk duniya shi ya fara wannan. Duk wata ƙasa da za ka ji an samu takunkumi, to a musulunci dai Thumama shine ya fara yi ma musulunci aiki da wannan salo. Allah ya sa mu gyara. Malam ya fara darasin cewa fi asanati sadisa lil hijira, a shekara ta shida bayan Annabi Rahama alaihi salatu wasalam ya yi hijira daga birnin Makka zuwa Madina, ya shekara 6 cur yana birnin Madina. Kaga da awa ta yi nisa kenan ko? An shekara 13 ana yi a Makka ko? An dawo yanzu an sami shidda a birnin Madina, nawa kenan? Shekara 19 ana da'awa. Kaga da'awa ta yi nisa. To a wannan yanayi ne azamar Rasulu salawatullahi alaihi ala an yi wasi an daƙa da'awatihi ilallah. Sai Annabi Rahama ya ga bari yanzu a faɗaɗa da'awa. Duk waɗannan shekaru da aka kwashe ana yi cikin garin Makka ne kawai da Madina, da'awar ba ta fita ba. To an shekara 19 ana yi, Annabin Rahama ya yanke azma, ya yanke niyyar yanzu bari a faɗaɗa da'awar ta fita birnin Madina da birnin Makka. To hanyar da manzon Allah ya fara ɗauka ta yaɗa da'awa a waje ita ce hanyar kiran sarakuna zuwa ga addinin musulunci, saboda ɗaiɗaikun jama'a sukan zo Madina tun Annabi Rahama yana Makka, ɗaiɗaiku kan zo su amshi musulunci, har ya koma Madina ɗaiɗaiku kan zo su amshi musulunci. To idan gwamnati ba ta amshi musulunci ba, duk musuluncin yana da ragi jama'a. Wannan shi zai gwada ma muhimmancin gwamnati ta riƙa musulunci irin riƙon da ya dace da shi. Sai Annabin Rahama ya kwaɗayin gwamnati, sarakuna su shigo musulunci, kamar yadda kaga musulunci ya daɗe da shigowa ƙasar Hausa, amma ta hanyar ɗaiɗaiku 'yan kasuwa da sauran masu sana'a waɗanda suke hudda da Larabawa. Amma musulunci bai samu gindin zama ba sai da sarakunan Hausa, musamman Rumfa, suka amshi musulunci, sannan kagga musulunci ya sami gindin zama a ƙasar Hausa. To sai Annabin Rahama ya ɗauki salon bari ya rubuta takardu ya yi da'awa zuwa ga sarakuna, don in sun musulunta shi kenan magana ta yi. Fakataba thamaniyata kutubin. Annabi Rahama alaihi salatu wasalam ya kira sakatare ne ya sa ya rubuta mai takarda guda takwas, wasiƙa guda takwas, ila mulukil arabi wal ajam. Wayannan takardun za a tura su ne zuwa ga wasu sarakuna na Larabawa da ba birnin Makka ba, ba birnin Madina ba.
Da kuma wasu sarakuna waɗanda ma ba Larabawan ba. Wa ba'atha biha ilaihim. Annabi rahama bayan an rubuta takardun, sai aka naɗe takardun, kowace takarda ga sarkin da za a kaiwa, sai aka aika wa'annan takardu zuwa ga wa'annan sarakuna guda takwas. Yad'uhum fiha ila al-islami. Inda za ka ce menene cikin takardun, sai malai ce ma ba abin da a ciki illa ana gayyata wa'annan sarakuna ne, ana tallata musu musulunci, ko Allah na sa su karɓa. Ya zan yanzu in sun karɓa, to gwamnati ce ke musuluncin, ba talakawa ba. Duk yadda talaka ya so ya yi, ba zai iya ba, amma in gwamnati ta ce za ta yi, ita kan za ta iya. Wannan shi sirri babba a cikin gwamnati ta shigo ta yi kane-kane a cikin musulunci, za a ga an samu ci gaban da ba a samu ba in an bar shi ga hannun almajirai kawai. Ya ce wa kana fi jumlati man katabahum ko man katabahum, daga cikin waɗanda manzon Allah alaihi salatu wasalam ya nemi wannan takarda ta isa zuwa gare su akwai Thumama bin Uthalin al-Hanafi. Akwai sahabinmu Thumama. Sai ka ce ashe sahabin kenan ba sarake ne ko? Tunda mun ce sarakuna aka aika ma takardun, to kenan ko da aka aika mai takarda kenan ashe ba sarake ne. I haka ne, Thumama bin Uthalin al-Hanafi basarake ne. Ya ce wala garwa, don haka kada ka yi mamakin an aika ma Thumama da takarda cikin takardun nan takwas. Saboda mi? Fa Thumamatu qailun min aqyalil arab fi aljahiliya. Ya ce Thumama yana daga cikin executive, ya kamata a ce maƙailun, ba mai zartarwa ba kenan ko? To shi aqailun, don kalmar ta samo asali ne daga ƙala ya ƙilu ƙila. To wanda zai faɗi, in ya faɗi magana ta ƙare, shi ake ce maƙailun. Yana cikin shugabanni masu wuƙar yanka za a ce tun a jahiliya. Kuma wa sayyidun min sadati Bani Hanifa almarmuqina, yana daga cikin jagorori na Banu Hanifa waɗanda suke masu girma, masu daraja. Wa malikun min mulukil Yamama, bal ma sarki ne daga cikin sarakunan ƙasar Yamama, allazina la yu'sa lahum amra. Kuma sarkin ba irin sarakunan gaje kana yi ka ba, wanda shi in ya ba da umarni ba a isa a saba ba, yana da matsayi. Don haka Annabi rahama ya yi kwaɗayin sa shi cikin sarakunan da za a kira zuwa ga musulunci, ko Allah na ƙaddara su amshi musuluncin, musuluncin ya samu gata a ƙasashensu. To haka aka yi. Yanzu ka kalla ga jekadun annabin rahama nan alaihi salatu wassalam da takardu zuwa ga waɗannan sarakuna guda takwas. Talaqqa Thumamatu risalatan nabi alaihi salatu wassalamu biziraya wal i'rab. To yanzu ga wanda aka aika ga sahabin Thumama nan, amma fa tun bai musulunta ba yana sarkin gargajiya ake magana. To shi yanzu har ɗan saƙon ya isa fada ta yi, har ya kai mai takardar annabin rahama alaihi salatu wassalam. Amma kash, Sumama lokacin da aka ce takarda ce daga annabi, Sumama ya amshe ta cikin wulaƙanci da bijirewa, ya wulaƙanta takarda. Wa akhazathu al-izzatu bil ithmi, izza da sabo irin na jahiliya ya kama shi. Fa asamma udhunaihi an sama'i da'awatil haqqi wal khairi. Ko ya karanta takardar ya ji abin da annabi rahama alaihi salatu wassalam ya ce a cikin takardar bai yadda ba, girman kai ya hana ya karanta takardar, balle ya saurari saƙon alkhairin da a cikin takardar. Thumma innahu rakibahu shaydanuhu, bayan duk wannan kuma shaidani ne ya hau kai ne, ya yi birgima a ƙwaƙwalwa ta yi. Fa agarahu bi qatl rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa wa'adi da'watihi ma'ahu. Ya ce ma yanzu tunda ma annabi alaihi salatu wassalam har yana ganin wata wata har zai aiko ma irin su takarda, to ƙarshen annabin ma ya zo. Haka shaidan ya shiga a cikin zuciyar Sumama, Sumama kuma ya hau wannan iji na shaidan da manufar me? Yanzu zai kashe annabi rahama alaihi salatu wassalam, da'awar ma a ƙare da ita.
Bai san haka ba za ta yiwu ba ko? Amma shaiɗan ɗine ya aza shi akan haka. Fada'aba ya tahayyanu furasa lil qada'i ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka yayi ta jiri, yayi ta shiri, yaushe zai samu wannan dama don ya zartar da guri ne na kashe mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin shirin da yake yi, hatta asaba minhu girra, har sai da ya samu wannan dama. Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya gafala, wa kadat tatimmul jarimatu shan'a. Mala ya ce wallahi saura kaɗan wannan mugun abu ya faru na kashe annabin rahama daga Usama Sumama, saura kaɗan wannan mummunar jarima ta faru. Laula anna ahada a amami Sumama, ba don Allah ya hukunta ba, Sumama ya samu damar da yake nema, ta samu ta kashe annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Amma ɗaya daga cikin ammin shi Sumaman, sanahu an azmihi fi akhir lahazatin, shi ya zo ya hana shi wannan aika aika wadda saura kaɗan yana kallo Sumama ya tasamma kashe annabin rahama alaihi salatu wasalam, kuma annabi baya ya gaba da baya ko cikin tunanin haka. Amma shi ammin Sumama aka samu, ƙanin baba ne, ya zaburo yana kallo ya hana Sumama wannan aika-aika. Fanajjallahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam min sharrihi. Kaji kaddara da ta shiga, Allah ya tsirar da annabi ne daga wannan mugun kaidi da sharri da Sumama ya kula ma annabi rahama alaihi salatu wassalam. Jama'a, mu kalli wannan da'awa, ita face ta kai ana targeting din manzon Allah alaihi salatu wassalam, mafificin halitta, sai an kashe shi, sai an yi mashi kaza. To yanzu jama'a, wane ne zai yi da'awa kuma ya ce sai ya zauna lafiya? Wallahi sai dai in ba da'awa bace irin ta shi annabi. Jama'a, ko ba a gane ba? Sai dai in ba irin tashi bace. In ka ga kan mai da'awa zai ce sai ya zauna lafiya da kowa, sai kowa ya so shi, sai kowa ya rungume shi, wallahi ba irin da'awa annabi rahama bace. Amma dai tashi kam, in dai shi zai fuskanci wannan challenges, wa'annan matsaloli, to wallahi in ka ce za ka koyi da shi ko, wallahi kai ma ka san ba za ka zauna lafiya ba. To shikenan, waccan Allah bai kaddara ba ko? Ya ce lakin na Sumamata idza kana qad kaffa an rasulillahi salawatullahi alaihi. Idan Sumama yanzu ammi ne ya hana shi ya kashe annabi rahama alaihi salatu wassalam, kuma ya hannu, fa innahu lam yakuffa an ashabihi, amma bai ƙyale sahabban annabi ba, bai bar su ba. Haisu ja'ala yatarabbasu bihim. Thumama haka ya ɗauki sahabban annabin rahama alaihi salatu wassalam yana dakon su, sai dai in dama bata samu ba. Hatta zafira bi adadin minhum, sai da ya samu nasara ga adadi mai yawa na sahabban annabi. Wa qatalahum sharra qitila. Da ya samu damar sahabiyan annabi, wallahi shi kashewa yake yi, ba kamawa yake yi azabtar ba, sai dai in bai samu dama ba, kashewa yake yi. Menene laifin? Sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan ba shi Allahinsu ba, ba su yi ma kowa komi ba wallahi. Kalmar shahada suka yi kuma suka yi aiki da ita. To ko yanzu ka yi kalmar shahada, ka ce za ka yi aiki da kalmar shahada, wallahi sai ka yi haƙuri, sai ka shirya, sai ka shirya. Inda za ka gane Thumama ya yi mugun aiki na kashe sahabban annabin rahama alaihi salatu wassalam, duk hali irin na manzon Allah na tausai da rangwame da yafiya, wallahi aika aikar da Thumama yawa sahabban annabin rahama, ta'addancin da Thumama ya yi sahabban annabi, sai da ta kai annabi rahama alaihi salatu wassalam ya ɗauki mataki. Fa ahdaran nabiyyu alaihi salatu wassalamu dama, sai da manzon Allah ce yanzu kan jinin Thumama duk inda aka same shi ya halatta. Jama'a, magana ta yi zafi ko ba ta yi zafi ba? Magana ta ɓaci. Duk tausan annabi, duk rahman manzon Allah, sai da manzon Allah ya ɗauki hukuncin jinin Thumama ya halatta.
Wa a'lana zalika fi ashabihi, kuma qarara manzo Allah ya zo ya faɗa a cikin sahabbai, ya ce duk inda aka samu Sumama, yanzu ina tabbata maku wanda ya kashe Sumama ya bi umarnin manzon Allah ne. Kaga ba maganar laifi ake ba, ko ba haka ba? Umarnin annabi ya bi. Sumama ya yi ɓanna ko? Amma ya kamata ka gano yanzu fa shi ne muke tarihi a matsayin me? A matsayin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa haga mu a aqida ahli sunna wal jama'a ba farkon ba ƙarshen ba, haka muke ba, ba farkon ba ƙarshen, shi aqidar mu. Shi yasa babu wani mutum da za mu tsalkake mu ce wannan shi ɗan kaza ne ko ɗan aljanna ne, ba mu da shi. Duk kyawun alkhairinka, duk kyawun aikinka, sai dai mu yi ma kyakkyawar fata don ba mu sanya ya za a kare ba. Wannan shi aƙidar mu. Idan dai wannan mutum yanzu har yana shigowa cikin kundin matsayin da za a yi tarihi ne a matsayin manzon Allah, a matsayin sahabin annabi rahama, ashe ka san rayuwa ba ta da tabbas kenan, tana iya canzawa. Kana na ƙwarai ƙarshe ya lalace, kana mugu ƙarshe ya yi kyau. Allah ya sa ƙarshen mu ya yi kyau. Ya ce lam yamdi ala zalika dawilu waqtin hatta azama Thumama ibn Uthalin ala ada'il umra. Ana cikin wannan gaba tsakanin Thumama da sahabban annabin rahama da addinin musulunci, gaba matsananciya ta shi da ya ga musulmi kashewa yake yi kawai. Ana tsaka da haka ne sai Sumama ya yi nihin yanzu zai bar ƙasar yanki ne ya je Madina ko ya je Makka zance don ya yi aikin umra, umra irin ta jahiliya ba. Kun san a jahiliya ma ana aikin haji ko? To kuma ana umra irin tasu. Fanɗalaka min ardil Yamama, don haka yanzu ga Sumama nan ya baro Yamama ƙasa tai, muwalliyan wajhahu shaɗara Makka, ya ta samma birnin Makka. Wa huwa yumanni nafsahu, a cikin zuciya ta baya da guri illa bi dawafi haulal ka'abati, yayi dawafi irin na jahiliya, wa zabhi li asnamiha, bayan ya gama ya yanka magumki jini. Shi ya umrar tasu, shi ya aikin hajjin nasu na jahiliya. To yanzu ka kalla ga sarkin nan daga Yamama ya taso zuwa birnin Makka don yayi wannan ibada ta jahiliya. Wa baina kana Thumamatu fi ba'd dariqihi, yanzu ba yana nan kan hanya ba jama'a. Daga Yamama zuwa Makka sai an biyo Madina, birnin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wa baina kana Sumama fi ba'd tariqihi, yana cikin hanya yana tafe, qariban min al-Madina, ya zo kusa da Madina. Ashe bai sani ba musulunci ba addinin ragwanci ba ne, addinin kariyar kai ne. Inda za ka gane haka, yanzu ga Sumama nan tiryan tiryan kan hanya za ya Makka, ya ta sama Madina. Nazalat bihi nazilatun lam taqa'lahu fi husbanin. Wani mummunan abu ya haɗu da shi wanda bai taɓa zato ne ya samai ba, iri ne dai bai taɓa zaton ya haɗu da wannan abun ba a duniya. Jama'a ana ji na aiko? Wata musiba ya haɗu da ita wadda shi a rayuwa ta bai taɓa tunanin yana iya haɗuwa da irinta ba. Sarki ne dai kar ku manta, mai izza irin tashi, ko ba haka ba? Gashi kan hanya, amma yanzu mala ya ce mana ya haɗu da wata musiba ta same shi, shi a tunani ne duniya wallahi ya wuce nan. Me yasa? Saboda musulunci na da tanadi, saboda musulunci na da tsari. Ba irin wannan musulunci namu ba. Wallahi musulunci tsari gare shi, musulunci tanadi gare shi, ba kara zube ba ne, kuma ba kwance musulmi suke ba. Shi yasa Thumama ya haɗu da wannan musiba. Amma dai zalika, bari ka ji yadda abin ya faru. Annasariyatan min saraya Rasulillahi salawatullahi alaihi, ya ce a birnin Madina ana wannan tsanani na gaba tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kuma arnanawa musulmi ta'addanci, ba shi muke magana ba. To annabi rahama a matsayi ne na jagora, ashe yana da Community Protection Guard, ko ba su ba ne? Yana da askarawa ashe masu ba Birnin Madina kariya. Yana da askarawa. Aikin askarawa khilalad diyari khawfan min an yaɗa ruƙal madinata ɗarikun. Su zauna kewayen gari suna zagayawa. Menene yasa aka sa su wannan aikin? Kamar ka yi tambaya ko? Ya ce khawfan, saboda jin tsoro, a ba Madina kariya, an yaɗa ruƙal madinata ɗarikun, kada wani ya faɗo birnin Madina, au yuridaha mu'tadin bisharrin, ko wani ɗan ta'adda ko wasu 'yan ta'adda su yo gungu su shigo Madina su cutar da musulmi da musulunci. Sai aka yi wa'yan nan, aka sa su tsaron gari. Jama'a, yin irin wannan aikin musulunci ne ko ba musulunci ba ne? Musulunci ne, musulunci ne. To yanzu kalla, yanzu ga birnin Madina ashe tsare yake, askarawa suna zagaye da shi, suna tsare da shi, ɗan ta'adda bai isa ya shigo garin ba, balle har a ce ya wulaƙantar da wani musulmi da garin, ko matar wani musulmi, ko ɗan wani musulmi, bai isa ba. Suna cikin wannan zagayen, kaga ko irin su Sumama, ai son suka yi su zo cikin Madina su wuce ba tare da an sani ba, ko ba haka ba? Sumama yana kan hanya ta cikin dare ya sulale ya yi Makka. Askarawa ba bacci suke ba, askarawa manzan Allah ba sa bacci. Sai suka ci karo daga wani mutum yanzu yana son ya shiga birnin Madina babu da izini ba. Ka san ai tattare hanyoyi ake yi ko? Ga wani mutum yana son ya shiga, su ba su san wane ne ba, amma dai a wannan yanayi ba ya da dama ya shiga Madina. Jama'a, ana tsaron gari ko ba a tsaron gari? Ba ya da dama ya shiga Madina. Don haka abin da suka yi, tunda ba su tantance shi ɗan ta'adda ne ko ba ɗan ta'adda ba ne, amma dai ya shigo Madina, yana son ya shiga Madina lokacin da bai kamata a shiga ba. Fa asarat as-sariyatu, sa hannuwa ne aka sa mai inkwa. Yanzu sarki yana cikin inkwa, ya haɗu da musiba ko bai haɗu da musiba ba? Ya haɗu da musiba. Aka sa mai inkwa, aka ɗaure shi. Ka ji aikin askarawa. Yana ɗaure, su kan ba su san wane ne ba, don haka ba za a yi mai hukunci ba. Yanzu kai kana tunanin Allah shi adda hukunci. Yanzu kana tunanin wa'anda na kama shi inda sun san Sumama ne suna kai shi ga manzon Allah da rai? Ba za su kai shi da rai ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma ba su san shi ba, saboda Allah yana son me? Ya yi wani hukunci a cikin Sumama, shi yasa Allah bai sa ya haɗa shi da askara wanda na san shi ba. Don haka sai suka ɗaure shi. Wa atat bihi ilal Madina, aka shigo da shi gari ɗaure. Wannan ita ce musibar da yake cewa shi a tunani na duniya bai taɓa tunanin yau a ce gashi ɗaure ba. Ba magana cin hanci fa, ba su amsa cin hanci. Wa shaddathu ila sariyatin min sawaril masjidi. Da suka zo da shi cikin masallaci, masallaci nan ne hedikwatar musuluncin Madina a wancan lokaci, babu gidan yari, babu kotu, komi masallaci ake yi. Shi an makaranta, shi a gidan yari, shi a kotu. Jama'a, ba haka ba ne? Don haka an zo da ɗan hursuna, ina an kai da shi? Masallaci. Suka zo irin wannan gimshikin na masallaci, sai aka ƙara sa ya gwai an ka ɗaure Sumama. Bayan yana ɗaure, aka ɗaure shi cikin masallaci. Muntaziratan an yaqifa nabiyul karimu sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi ala sha'anil asiri. Tunda su ba san shi ba, ana jiran mai gwamnatin ya zo ya gani da kai ne ya yi hukunci. Jama'a, haka ya kamata a yi ko ba haka ya kamata a yi ba? Wanda duk ake tuhuma ba a tantance shi ba, wa ya kamata a kawo ma? A kawo ma masu bincike su yi hukunci, su tantance sannan su yi hukunci. Wannan shi a tsari jama'a ko ba shi a tsari ba? Wallahi tallahi matsalolinmu sai dai Allah ya rangwanta mana, amma sai ka rasa ina na gyaran yake. Jama'a, in ka kalli askarawan, irin wa'annan askarawan ne namu? Ba irinsu ba ne. To don me ba za a gyara ba su zama irinsu?
Inda irin su ne, don Allah wannan kwaca mala ana yin ta? Ba a yin ta. Kawai da an ce wani ana tuhuma ta a kashe, wani ana tuhuma ta a kashe, wannan yana yiwuwa? Musulunci kai ka san ba zai yarda da wannan. Wallahi musulunci ba zai yarda da wannan. Yanzu gashi nan daure. Ana jiran wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga wane ne ya zo ya yi hukunci. Wa an yi amura fihi bi amrihi. Yanzu ka ga manzon Allah ne zai ce a wannan ya cancanci kisa a kashe ko? Ko ce wannan a sake shi, shi suke jira. Walamma kharaja an-nabiyyu alaihi salatu wassalamu ila al-masjid, lokacin da annabi rahama ya hito masallaci, wa hamma bid dukhuli fi, ya ta sama shiga masallaci, ra'a thumamata marbutan fi asariya, sai ga Thumama daure a gimshikin masallaci. Fa qala li ashabihi, bai ta san Thumama ba, bai ma Thumama magana ba, amma ya san shi ya gane shi. Sai ta san ma askarawa ne, ko ba su suka kawo shi ba? Su suka kawo shi. Sai ce a tadaruna man akhastum, wai patrol ɗinku na je ko kun san wanda kuka kamo? Su ba su sani ba. Ya ce kun san wanda kuka kamo ko? Faƙalu la ya Rasulallah, suka ce manzo Allah ba mu sani ba, amma dai a wannan lokaci ba mu yadda kowa ya shigo Madina, shi yasa mun haga shi zai shigo Madina mun haka mo shi. Wannan shi a ka'ida, ko ba haka ba? Faƙala haza Thumamatu ibn Usalin Hanafi fa ahsinu atharahu. Yace to wallahi sarkin nan ne Thumama wanda mun haka mata takarda ya wulaƙanta, me kashe mana sahabbai, shi na kun ka kamo. Ai kaga sai wani ba askari ya cije hannu go ce kai wa eh to a ma ya riga ya zo ga gwamnati, ya ka iya sai abin da gwamnati ta yi. Jama'a ana lura da ke ko? Manzo Allah ce Sumama ne. To yanzu manzon Allah alaihi salatu wassalam bisa ga nashi tsari da Allah ya sanar da shi, saboda manzon Allah ba irin mu ba ne jama'a, ko ba? Shi yana da wani abu da Allah zai sanar da shi, bisa ga wannan tsarin ne sai manzon Allah ya canza hukuncin da ya yi na farko. Can da ba mun ce ahadara damahu ba, ya ce jini na ya halatta, wanda ake nema ruwa koko an ce duk inda an haga na jini na ya halatta, yanzu gashi ɗaure masallaci, me hake tunani hukunci ne? To amma wani masani da Allah ya ba manzon Allah ya sa kuma yanzu an canza hukuncin. Inda za mu gane haka, da manzon Allah ya sanar da su wanda sun haka mu, sai ce fa ahsinu atharahu, ya ce to don Allah ku kula mu'amala da shi, ku kyautata mu'amala da shi. Ba a ce a sakai ba, amma dai a yi mu'amala mai kyau da shi. Kaga ba magana kisa ba ce kenan yanzu. Summa raja alaihi salatu wassalamu ila ahlihi, sai manzo Allah ya sake komawa gida, wa qala, ya ce ma iyalai ne, ajma'u ma kana indakum min da'amin. Ya tara mata, tunda ka san ba abin akwai ba, ya ce don Allah duk wanda ke da wani dan abinci a tattaro. Aka ce lafiya annabi yanzu kai ta dawo? Ya ce baƙo ni samu masallaci na, duk mai abinci ta kawo. Wab asubihi ila Sumama bin Usalin. Sai ce Sumama ne an ka kamo waje da daddare, kuma ga alama bai ci abinci ba, yana cikin wahala. Don Allah ma can da adda abinci gidan ga ta tattaro a aika a kai masu Sumama masallaci. Jama'a hukunci ya canza ko bai canza ba? Ya canza. Manzo Allah ya dawowa ta yi, mata suka taro abinci aka aiko ma Usama a Sumama masallaci, dama yana cikin halin buƙatar abinci. Sumama ya ci abinci ya cika ciki ne. Thumma amara binaqatihi an tuhlaba. Sannan annabi rahama alaihi salatu wasalam ya ce to yana tare da taguwa, da Allah a samo mata abinci mai kyau, ita ma yunwa take ji. Taguwa ta ci abinci, hantsa ta cika da nono. Annabi rahama ya ce a riƙa tatso mai nonon taguwa ta ana bashi yana sha. Fil guduwi war rawa, da safe a ciko gyandama da nono a kawo masu mama ya cika ciki ne, da yamma haka nan, wa an yuqaddama ilaihi labanaha, haka aka ci gaba da mu'amala da shi. Wa qad tamma zalika kulluhu, duk wannan mu'amalar da annabi rahama alaihi salatu wasallam yayi da shi qabla an yalkahu, wallahi manzo Allah bai ma zo yayi magana da shi ba.
Qabla an yalqahu ar-rasul salawatullahi alaihi wasallam aw yukallimahu, ko zuwa yayi inda yake bai yi ba, ko magana bai yi da shi ba, alkhairin kawai yace a gabatar mai. Thumma inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqbala ala thumamatin. Bayan an yi kwanaki, Sumama har ya fara kiba, ya samu tarairaya, ko ba haka ba? Manzo Allah ya zo yanzu zai fara tattaunawa da Sumama. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم أقبل على ثمامة يريد أن يستدرجه إلى الإسلام. Duk wannan abun Annabi rahama alaihi salatu wasalam yana nufin a hankali a hankali ko zai ja hankalin Sumama zuwa ga musulunci. Waƙala, ga magana ta farko tsakanin Sumama da manzon Allah, ya ce ma indaka ya Sumama? Ce Sumama, an daɗe ba a shigo musuluncin nan namu ba. Ya ce i. Ya ce to ko an samu dama yanzu za a shigo? Faƙala indi ya Muhammad khairun, fa in taqatul taqatul za damin, wa in tun'im tun'im ala shakirin, wa in kunta turidul mala fasal tu'da minhu ma shi'ita. Manzo Allah ya ce, Thumama ya ce, manzo Allah, magana shiga musulunci bata taso ba. Ya ce amma dai na san na yi ma musulunci ɓanna, kuma yanzu ga ni hannunku. Jama'a, ana gane karatun aiko? Ce in shiga musulunci bai taso ba manzo Allah, amma na san na yi maku ɓanna kuma gani hannunku. Fa in taqatul, in ka ce a kashe ni ka yi daidai, saboda me? Ƙatalta za damin, ka kashe wanda ya kashe, ka kashe wanda ya kashe. Wa in tun'im tun'im ala shakirin, in kuma irin halinka na yafiya ya sa ka yafe man, to wallahi ka yafe ma mai godiya. Wa in kunta turidul mala, in kuma fansa kake so a bada kuɗi ka sake ni, fasal, faɗi abin da kake so iyakan nufinka, tu'uda minhu ma shi ita, duk abin da ka yanka za a baka. Jama'a, akwai sassauci? Babu, babu. Saboda ba ko arnansu ba irin arnanmu ba ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ko arnansu su sarahatan ne, babu munafunci, ba irin arnanmu ba ne. Ko 'yan ta'addansu ba irin namu ba ne. Fatarakahu Rasulullahi salawatullahi wa salamuhu alai. Da manzo Allah ya ji Sumama bai sassauta ba a wannan tattaunawa ta farko, shikenan manzo Allah ya tashi ya bar shi yaumaini ala halihi, ya bar shi nan ɗaure kwana 2. Amma dai ana bashi abinci, ana bashi nono yana sha. Yuta lahu bid da'ami washarabi, ana kawo mai abinci, ana kawo mai abin sha. Wa yuhmalu ilaihi labanun naqa, kuma ana bashi nonon taguwa tai bayan ya kwana 2 ɗaure. Thumma ja'ahu, sannan manzon Allah ya sake zakkuwa don tattaunawa, ci gaba da tattaunawa da shi. Faqala ma indaka ya Thumama? Yace Thumama, gani na zo in jiya ko an samu damar musulunta. Qala laysa indi illa ma qultu laka min qablu. Yace annabi, ina nan akan bakata, ina nan akan bakata. Ba haka ba haushe ke cewa ba? Fa in tun'im tun'im ala shakirin, in dai ne kaga dama ya hiyarka ka yafe man, to wallahi ka yafe ma mai godiya. Ba butulu ba, in ka yahe man za ka sha godiya. Wa in taqatul taqatul zadamin, in kuma kasa a kashe ni, ka kashe wanda ya kashe ne. Wa in kunta turidul mala fasal tu'da minhu ma shi'ita, in ko dukiya kake so a baka ka fanshe ni, to ka faɗi abin da kake so za a baka. Har yanzu dai Sumama yana nan. Fatarakahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya sake bari ne daure a cikin masallaci. Hatta iza kana al-yawm tali, sai da gari ya sake wayewa, ja'ahu, annabi ya sake dawowa. Fa qala ma indaka ya Thumama? Yace Thumama, ko an dawo yanzu daga wancan tsohon ra'ayi? Fa qala indi ma qultu laka, yace ina nan Ina nan. In tun'im tun'im ala shakirin, wa in taqatul taqatul zadamin, wa in kunta turidul mala a adaituka minhu ma tasha. Yanzu an yi karo na nawa? Na uku. Manzo Allah ya gano dai yanzu haka dai za a ta yi. Duk wanda ka yi ɗaya da shi, ka yi biyu da shi, har aka kai na uku, to shi kenan. Faltafata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila ashabihi wa qala, sai manzo Allah ya dibi kwamandan askarawa ne ya ce, adiliqu Sumama, ku je ku kwance Sumama ya ta tahiya ta, an yafe mashi, an yafe mashi. Fakku withaqahu wa adliquhu, ku sake shi ku bashi dama ya ta tafiya. To anan bai zama sunna ga kowane shugaba da adda ɗan ta'adda irin Sumama har askarawa su kamo shi yana kan ta'addanci ne ya ce, a to manzo Allah ya taba saki, ni ma bari in saki. Wannan ba dalili bane, wannan bai zama dalili, ba ya zama dalili. Saboda in ka saki kai yanzu kana da tabbas? Ba ka da tabbas, amma manzo Allah yana da tabbas ko ba ya da tabbas? Yana da tabbas ga abin da ya yi. Sakin da manzon Allah ya wa Sumama yana da tabbaci Sumama daga yau ba zai koma cutar da musulunci da musulmi ba. Amma kai yanzu in ka saki Turji an kawo shi gabanka, ya yi daidai? Sai ka ce wannan karatun shi ka yi aiki da shi? Wallahi ba ka yi daidai ba. Misali na nake yi a jama'a, kila an gane ko? Duk ɗan ta'addan da aka samu nasara a kai ne aka kawo, ba shi ya tuba ba, ba ka da dalilin ka sake shi bisa ga wannan karatu. Saboda in ka sake shi yanzu ka ƙulla ma musulunci da musulmi, amma manzo Allah ya saki bisa ga tabbacin da yake da shi. Amma bari mu ji bayan an sake shi me take faruwa. Gadara Sumamatu masajida Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An saki Sumama ko an kwance mai ɗauri, manzo Allah ya ce a sallame shi. Sumama ya fito masallaci, wa maza ya kama hanya, hatta iza balaga nakhlan, sai da ya kai wata fadama, gonar dabinai, fi hawashil Madina, a can in an hita Madina, qariban min albaqi, kusa ga makabartan Madina. Ka san ai makabarta ba cikin gari ake yin ta ba ko? Fihi ma'un, a wannan fadama akwai ruwa. Ana kharahilatahu inda Sumama ya kwantar da taguwa ta wannan gona, tunda akwai ruwa sai ya je ya cire tufafi ne, wata ɗahara min ma'ihi, ya yi wanka da ruwan. Fa ahsana duhurahu, ashe wankan tsalki na yayi. Bayan ya yi wanka sai ya sake dawowa Madina. Thumma ada adrajahu ila masjidi, tiryan tiryan sai aka ga Thumama ya shigo masallaci bayan an yi sallama da shi ya hita gari. Da ya shigo masallaci, fama in balagahu hatta waqafa ala mala'in minal muslimina. Ko da ya zo masallaci jama'a sun cika, ana ta mamaki, shin ba Usama ne da aka saki aka ba shi dama ya tafi ba, shine yanzu ya dawo? In shine. Sai da ya zo tsakiyar jama'an nan, wa qala ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sumama ya musulunta, ya yi kalma, yanzu ya zan daidai da sauran musulmin duniya. Me yasa Sumama bai musulunta ba sadda yake ɗaure? Nan za a gane su 'yan ta'addansu babu munafici, ba irin 'yan ta'addanmu ba ne. Ya ƙi musulunta ne saboda yana sadda yana ɗaure, saboda kar a ce ɗaurin ya sa yan musulunta, kar a ce yana fata a sake shi shi ya sa yan musulunta, kar a yi mai wannan gorin. Ya hi son a kashe shi. Ka ji zuciya irin tasu, ba ta da munafunci, ko kafircin da gaske ake yi ne, shi yasa ko musuluncin da gaske ake yi ne. To jama'a, kana kwatanta wa'annan 'yan ta'adda da namu maciya amana, waɗanda za a kawo gidan gwamnati A jibga musu kuɗi da manyan motoci, kuma su koma su ci amana al'umma. Ko ba a yi haka ba? Ba a yi haka ba. Sumama ya musulunta. Bayan ya musulunta ne, sun mattajaha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta sama annabi kai tsaye, wa qala: ya Muhammad, wallahi ma kana ala zahril ardi wajhun abgadu ilayya min wajhika. Ce wallahi manzo Allah, ko da aka kamo ni, duk duniya babu huskar da ban kamnar gani irin taka, duk duniya. Wa qad asbaha wajhuka ahabbal wujuhi kulliha ilayya, amma yanzu babu huskar da nake kamna irin taka. Wa wallahi, kuma ina rantsewa da Allah, ma kana dinun abgada ilayya min dinika. A duk duniya, ko da ni shigo Madina daure, babu addinin da ban kamna irin addinin musulunci. Fa asbaha dinuka ahabba dini kullihi ilayya, amma yanzu an waye gari a duk duniya ba addini da nake kamna irin naka. Wa wallahi ma kana baladun abgada ilayya min baladika, kuma wallahi a duk duniya ba garin da nake kyama da rashin so irin Madina, saboda ta zama taka. Fa asbaha baladuka ahabbal biladi kulliha ilayya, amma yau an waye gari ba garin da nake kamna irin Madina saboda kai. Thumma ardafa qailan, ya ci gaba yana cewa: laqad kuntu asabtu fi ashabika daman. Manzo Allah, na yi ɓanna, na kashe sahabbanka, na zubar da jininsu. Famallazi tujibuka alayya, yanzu me za ka ɗora man, mi a bisa kaina manzon Allah, bisa ga wancan aika aika da na yi? Faƙala alaihi salatu wassalamu: la tathriba alayka ya Thumama, fa innal islam yajubbu ma qablahu. Yace Thumama, kwantar da hankalinka, natsu, ba ka musulunta ba? Yace na musulunta. Yace sha'anin musulunci daɗi gare shi, sauƙi gare shi, alfarma gare shi. Ka ga musulunta nan da ka yi, ba ka da sauran laifi gare ni, ba ka da sauran laifi ga Allah. Duk abin da ka yi yanzu musuluncin nan ya kankare ma shi, Allah ya yafe maka. In ba musulunci ba a haka. Har yanzu fa akwai wannan dama ga 'yan ta'addan nan, ko babu ta? Wallahi duk ta'addancin da kake, duk ɓannar da ka yi, yau ka dawo tsakaninka da Allah, ka aje makami, ka ce ka bari, ka tuba ma Allah. Al-islamu ya jubbu ma qablahu. Wa basharahu bil khairi allazi katabahu Allahu lahu bi islamihi, har ma manzo Allah ya mai bishara, ai in ka musulunta magana ta kare. Fanbasadat asariru Thumama, sannan aka ga huskar Sumama ta yi fari, hankali na ya kwanta. Da ya musulunta fa, amma dai yana cikin tashin hankalin ɓannar da yawa musulunci, ita yake kallo. To amma yanzu ya samu mai tabbaci, sai fuska ta yi fari, goshi ne da ya takure, fatar goshi ta naɗe in akwai damuwa, amma yanzu ta saki. Ya ce wallahi, ya ce manzon Allah, to tun da ka yi man wannan bishara, ina rantsuwa da Allah, ba kai ka sani rantsuwa ba, la usibanna minal mushrikina adhafa ma asabtu min ashabika. Ya ce wallahi sai nawa arna kafirai ɓanna ninkin ba ninkin ɓannar da nawa mutanenka. Yanzu ba na zan musulmi ba, wallahi sai na yi ramuwar gayya. Wala ad'anna nafsi wa saifi wa mamma'i fi nusratika wa nusrati dinika. Yace wallahi da rayuwata da takobina da abin da nin mallaka da ƙasata da duk jama'a da nin mallaka, yanzu za mu yi aiki ne saboda taimakon musulunci. Arna ko sai sun jiya ga jikinsu. Sun maƙala, sannan ya ce ya Rasulallah, yanzu fatawa nake yi, inna khailaka, askarawanka, akhazatni, ko da sun ka kama ni, wa ana uridul umrata, ina da manufar in yi umra ne. Fama za tara an af'ala? To yanzu gashi haka ta faru, yanzu mi afatawa? Faƙala alaihi salatu wassalam: imdi. Manzo Allah ya ce ka je ka wuce Makka, kar ka koma gida. Li ada'i umratika, ka je ka yi umra, walakin ala shir'atillahi wa rasulihi, amma ka yi umran musulunci ba ta jahiliya ba.
Wa allamahu ma yaqumu bihi, manzo Allah ya koya mai yadda zai yi umra ta musulunci, min al manasiki, duk abin da za a yi. Maza yanzu ga Thumama nan ya bar Madina zai shiga Makka, ila gayatihi, saboda wannan umra, hatta iza balaga badana Makkata, sai da ya zo cikin ƙwalluwar Makka, wa kafa yujaljilu bi sautihi, ya ɗaga sauti ne alin ƙa'ilan: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Fakana awwalu muslimin ala zaharil ardi dahla Makkata mulabbiyan. Shi an musulmi duk duniya na farko da ya shiga Makka da talbiya. Ai manzon Allah yana Makka ko yana Madina, ko ba haka ba? Da sauran sahabbai suna son su shiga umura, su shiga Makka su yi umura, arna sun hana, ko ba haka aka yi ba? Shi a musulmi duk duniya na farko da ya shiga Makka yana talbiya, kowa yana ji. Jama'a, an samu nasara ko ba a samu nasara ba? Sami'at Quraishin sautar talbiya, da arna Qurayshawa sun kaji ana talbiya Makka irin ta musulunci, hankalinsu ya tashi, sun firgice, wani mutum ne zai shigo birninsu da talbiya? Fahabbat mugdibatan maz'uratan, ko ina sojojin arna na Makka hitowa suka yi firgice, wastallati suyufa, sun zage takobi, min agmadiha, daga cikin kubenta, ko takobi ba a zakkuwa da shi cikin kube saboda an ji talbiya Makka. Wattajahan hawa sauti, kuma duk inda kaga masu makaman na hitowa, wallahi wajen sautin suke ta samma. To ina ganin kuma nan ya kamata mu aji karatun yau. In muna cikin masu rayuwa, za mu ji yadda za a haɗu da Thumama da masu takubban nan. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.